Alhamdulillah, ita wannan ta yi tambaya, ta ce ta yi mafarkin tana karanta suratul balad, wato la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Ta yi mafarkin tana karanta wannan sura, to kuma tana bata, sai kuma wani mutum mai farin gemu ya zo yana Mai farin gashi da furfura ko ya zo yana gyaggyara mata, amma bata karɓi gyaran ba.
Mai farin gashi.
Daga baya kuma sai ta fara ganin bagaƙen alƙur'anin suna fito mata a cikin gajimare.
Na kuma shi ma mutum yana gefen gajimaren.
Shi ma mutumin yana gefen gajimare. Alhamdulillah, ita wannan mafarki nata da ta yi, ita la uqsimu bi hadhal balad, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake zama sanadiyyar ɗaukakan lamari ko ɗaukakan guri. Dan Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad, ya ce yana rantsuwa da wannan gari na Makka mai tarin albarka. To wa anta hillun bi hadhal balad, ko da yake ba tafsirin sura muke buƙatar yi ba, a ita mafarkin karanta wannan sura yana nuni ne zuwa ga ƙaruwar imani na mai karanta wannan sura, da kuma yin wani aiki da zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma ƙara damuwa da ibada wanda za su kusanta ita wannan mai mafarki da Allah subhanahu wa ta'ala. To idan tana karantawa kuma, idan da ta karanta lafiya kalau, to yana nuni ne zuwa ga ƙaruwar imani, yana nuni ne zuwa ga a ƙara samun kusanci da Allah, da kuma ƙara yin ayyuka wanda suke muhimmai a addini. To karantawa ana bata yana nuni ne zuwa ga cewa ita wannan mai mafarki akwai wasu ayyuka da da take yi na ibada wanda take ƙara imani, take ƙara samun kusanci da Allah, amma yanzu ta daina ko ta daina muhimmanta irin wannan sha'anoni. Don haka ana nuna mata ta yi iya bakin ƙoƙari ta dawo da aikin ibadarta, ta dinga yin wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, ta dinga yin wasu abubuwa da za su yarda da Allah. To wannan shine zai ƙara zama abun alkhairi gare ta, ma'ana ana faɗakar da ita ne na ta ƙara himma, ta ƙara dagewa wajen yin aikin ibada. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, wallahu a'lam.
Na'am, ta ce wannan.